Makwabtaka kashi na 8. Rayuwata ta tsananta a Taif, ba na ganin daidai. Duk inda na je sai na ga kamar ana mini kora da hali, sun ƙosa da ni. Duk da masu arziki ne, abinci da sutura baya min wuya. Amma sai suka shiga yi min gori da habaici game da mazajensu, wai gudun kada mazajensu su ce suna sona saboda Allah ya min fara'a, hira da saurin sabo da mutane. Duk sai na tsargu na fara zama mujiya a cikin jama'a. Dole haka na tarkato na dawo Cairo don na tantance cewa na wuce zama a gaban wasu. Na zo na buɗe gidana na zauna ina cin ɗan abin da na samo. Da ya ƙare sai na fara shiga garari. Egypt babu kuɗi ba kamar Saudiya ba da komai a wadace. A Egypt ma'aikaci ma mai ɗaukar albashi kukan babu yake yi, balle ni da bana aikin komai. Bayan shekara na ga ya dace na kira na ji jikin mahaifina, tunda na san ko zai mutu babu mai kira na ya ji halin da nake ciki. Ina kiran wayar gidanmu wani ƙanina mai suna Salahuddin ya ɗauki wayar yake shaida min ai mahaifinmu ya shekara da mutuwa. Faduwa ta yi murmushin takaici yayin da Abdulsabur da Umaima suka zazzare ido cikin tashin hankali. Ya rasu ba su faɗa miki ba? In ji Abdulsabur. Faduwa ta fashe da kuka tana faɗin. Ba su faɗa min ba, saboda ba na cikin lissafin ‘ya'yansa. Raina ya yi matuƙar ɓaci, na yi ta faɗa a lokacin. Na kira bafainai na ɗaya bayan ɗaya na dinga wanke su tas da baƙaƙen maganganu. Na ce yanzu mahaifina ya shekara da rasuwa, aka kasa faɗa min. Sai suka hau kame-kame, wai saboda gudun kada zuciyata ta buga, abubuwa sun yi min yawa. Ga mutuwar ɗan uwana, ga mahaifiyata, ya za a yi su faɗa min mutuwar mahaifina? Wai dama so suke a kwana biyu tukunna. Sai na rasa me ma zan ce musu, kawai sai na kashe wayata. Na fi sati ina ɗaki ina kuka ni kaɗai, har sai da ƙanwar mahaifiyata ta zo ta tambaye ni ko lafiya. Na shaida mata duk abin da ya faru. Ai nan da nan ta haɗo taron gaggawa. Sai da ran kowa ya ɓaci jin abin da aka yi min, suka ce ai ba za su zura ido ai ta ci gaba da cutata ba. Dole a ƙwatar min haƙƙina tunda su ba su san mutunci ba. Sai an raba abin da ya bari an bani nawa. Nan suka bani waya suka ce na kira gidan a gabansu. Na kira na buɗe handsfree cikin harshen Hausa muka yi magana. Don haka duka dangina ba su ji abin da muka ce ba. Amma bayan mun gama na fassara musu duk abin da muka yi. Matan babana na tambaya mai mahaifina ya bari, suka hau kama kama wai bai bar komai ba. Wai komai nasu ya ƙare a asibiti, ko gidan ma da suke ciki na aro ne. Sai na kashe na buga Baffa Adamu. Da yake shi yana jin Larabci, a harshen Larabcin muka yi magana. Na tambaye shi abin da mahaifina ya bari, sai ya ce min wai fili ya bari guda ɗaya. Da na kira Baffa Mansur kuma, shi ma a cikin harshen Larabci muka yi magana da shi kowa yana ji. Sai ya ce bai bar komai ba sai shaguna guda uku a kasuwa da mota tirela guda biyu. Da jin haka muka san ba su da gaskiya, don haka aka ce na shirya kawai na tafi Najeriya, na je na shigar da ƙara na karɓi haƙƙina. Suka haɗa min kuɗin jirgi, amma sai da na samu wanda yake da tabbacin ya san gidanmu a Sokoto, sai dai a Abuja yake a zaune. Don haka Abuja na nufa, nan yake zaune da matarsa, amma ɗan asalin Sokoto ne, unguwarsu ɗaya da mahaifina. Ni kuma na san shi ne a asibitinmu da wata shekara ya kawo ɗansa, hira ta hira har ya gano mahaifina. Umaima ta gyara zama ta ce, "To ya aka yi kika je?" Abdulsabur ya ja doguwar ajiyar zuciya ya gyaɗa kai ya ce, "Ikon Allah, rayuwa kenan. Yaya ta kasance tsakaninki da su kuma?" Faduwa ta taɓe baki ta ce, "Inda ranka a duniya za ka sha kallo. Wasu mutane ganin suke kamar ba za su mutu ba, sun ƙaura duniya kenan, kwata-kwata ba sa tsoron Allah. Sun manta inda wancan ɗin ya je su ma za su je ko ba daɗe ko ba jima. Na isa Najeriya an kai ni garin mu Sokoto cikin gidan babana. Sai gani a zaune a falonsa, gani ga hotunansa a kusa da ni. Amma shi baya nan, Allah ya yanke haɗuwar mu har abada. Na ga ƙannena rututu, dangi kamar tururuwa, kowa ya taho ya ga Faduwa. Suna murna ina murna yayin da aka dinga jera min kwanunnukan abinci da kyaututtuka iri-iri kamar mahutai, atamfofi, leshina, ƙwarya da dai sauransu. Kowa so yake ya hira da ni, kai ka ce suna so na da gaske. Wasu daga cikinsu ƙauyawa ne fitik babu boko, wasu kuma ‘yan gayu ne masu kuɗi. Suka ce min idan na huta za su kai ni Kano, Kaduna da kuma Abuja wajen ‘yan uwana waɗanda suke auren manyan masu kuɗi a can. Wasu an haɗa mu a waya mun gaggaisa da su, na ce musu idan na gama da nan za a kawo ni wajensu, kuma sun ji daɗin hakan. Wasu da Turanci muke magana, wasu Larabci, wasu kuwa Hausa kawai suka iya, don haka sai mu yara. Sai da na shafa kwanaki 10 cir babu wanda ya maganar gadona, sai dai a gaisa, a yi hira wasa da dariya, a tulo min abinci da kayan marmari, a gyara min gado na kwanta in yi bacci, washe gari in tashi a ci gaba da haka.
Sai na nemi a taro min ƙannen mahaifina da manyan ƙannena da iyayensu mata. Sai dukkaninmu muka haɗu a babban falon gidan. Na buɗe baki na yi magana cikin harshen Hausa yadda kowannensu zai gane. Na ce na zo ne na karɓi gadon mahaifina don na kasa ganewa. Duk wanda na tambaya me ya bari, abin da zai faɗa min daban. Me ya bari kuma ina nawa kasan? Sai aka hau kallon kallo, wata matarsa wacce ta fi tsanata ta dinga yin bayani irin na rashin gaskiya. Wai gidan nan kawai ya bari, asibiti duk ya cinye kuɗin. An siyar da kadarorinsa gaba ɗaya. Gidan ma ba duka ba ne, dole sai an siyar da rabi an biya masa bashin da ake bin sa. Ni kuma abin da na gani, gidan dai an gama raba shi don na ga kowa ya kama ɓangarensa, an yi toshe-toshe da liƙe-liƙe. Baffa Adamu ne ya ce na yi haƙuri na koma ƙasarmu, idan komai ya daidaita za a turo min da kasona. Na fusata na ce da shi, ina filin da ka faɗa min yana da shi? Na juya na dubi Baffa Mansur da ya ce min yana da shaguna a kasuwa, na tambaye shi, ina shagunan da ka faɗa min ya bari a kasuwa da motoci? Duk ba ni da kaso a ciki kenan? Na yi kuka sosai don takaici, na dube su dukkaninsu na ce, to na gane abin da dukkaninku kuke nufi. Kun cire ni daga cikin 'ya'yan gidan nan, kun rabe gadon ku ku kaɗai. A wajen Allah ina da haƙƙi kuka danne. To duk wanda ya ci kasona, ko da ƙwayar zarra ne, ban yafe masa ba. Zai biya ni a ranar da ba shi da abin da zai biya ni da shi sai ladansa. Kuma inda mutumin da ya tara dukiyar nan kuka cinye kuka hana ni kasona ya je, dukkaninmu za mu je. Kuma ba kowa ya ja min wannan wulaƙancin ba, sai shi da kansa mahaifina, da ya nuna muku ni ba komai ba ce, kuma bai damu da ni ba. Aiko nan dukkaninsu suka yo ca kaina, wai kada na yi musu rashin kunya. Ƙannena har da masu cewa za su dake ni idan na sake na yi wa iyayensu rashin kunya. Da yake zuciyata ta riga ta bushe ban yi shiru ba, ni ma na faɗa su da faɗa ina cewa to su zo su dake ni, idan ma ba su kashe ni ba to ba su cika su mutane ba ne. Nan dai aka shiga tsakaninmu aka kai ni ɓangaren masaukina. Cikin dare Baffa Adamu ya aiko na zo gidansa yana nema na. Da farko na ƙi zuwa, sai da ya aiko matarsa ta zo. Ta tafi da ni, shi kuma ya ɗauke ni a mota ya kai ni gidan wani dattijo. Ashe shi ne alƙalin da ya raba gadon. Aka ɗauko min takardun da aka yi rabon gado, ga sunayen magadana amma babu sunana. Sannan ga ɗimbin dukiyar da ya bari, shagunan kasuwa, filaye da tireloli, amma babu nawa, duk an rabe musu. Wanda da a ce an raba da ni da na yi sallama da talauci. Baffa Adamu ya dube ni fuskarsa cike da nadama ya ce da ni, Faduwa, ina tsoron ranar da zan mutu Allah ya tuhume ni da laifin ban faɗa miki gaskiya ba. Ni dai ban ci gadon ki ba ko sisi. Don haka Allah ba zai tuhume ni da wannan ba, amma zai tuhume ni na san komai na ɓoye miki. Na yi ta kuka, na ci gaba da musu bayanin halin da nake ciki a can Egypt, ba ni da komai, ba ni da kowa. Alƙali ya ce to shawara biyu zai bani, sai in zaɓi ɗaya wadda nake ganin za ta fi min sauƙi. Ta farko dai in yi haƙuri in bar wa Allah cutar da aka min, ko kuma in nemi kuɗi in ɗauki lauya su tsaya min akan haƙƙina. Amma fa na sani za a iya shekara 10 ana shari'a ba tare da ta ƙare ba. Kai, Allah ya raba mu da son zuciya. Na tashi na fice don takaici, Baffa Adamu ya dawo da ni gida, babu abin da yake sai bani haƙuri yana neman gafarata. Yana sake bani labarin mugun hali irin na matan babana, cewa wai ƙarfi da yaji suka hana mahaifina maganar mu. Dan ko da yaushe yana magana zai je ya ɗauko faduwarsa ya dawo da ita wajensa, ko ya ce zai zo ya ganki don ya baki wani abu daga cikin dukiyarsa wanda zaki ci gaba da karatu da shi. Sai su ce ba zai je ba, ke me yasa biki taɓa zuwa ba? Kuma duk 'ya'yan da yake da su sama da 20 ba su ishe shi ba sai ya je neman wata? Dole ya haƙura ya janye wannan zancen na zuwa Egypt don ba yadda zai yi. Ni ko na ce da shi, to don kansu kowa ya nagari ai zai gani. Nawa rayuwar duniyar ma take. Washe gari da sassafe na haɗa kayana na ce Abuja zan tafi, dama ta Abujan na zo. Baffa Adamu ya haɗa ni da babban ɗansa ya kai ni har Abujan gidan ‘yarsa Ummul Kulsum. A can na zauna na yi kwanaki na don dama wata guda ne bukin ɗina kafin na koma Egypt. Gidan Ummul Kulsum tamkar aljannar duniya ne. Tana auren wani sanata. Komai gashi nan a wadace kamar ba a Najeriya nake ba. Ta zazzagaya da ni garin Abuja na ga gidaje. Sai a lokacin na san ashe Najeriya tana da kyau da arziki. Sai a lokacin na ji zuciyata ta fara warwarewa daga kuncin da nake ciki. Ta bani haƙuri sosai kan abubuwan da ‘yan uwana suka yi min, kuma ta yi min alƙawarin idan har zan iya zama a ƙasar nan, ita kuwa za ta yi wa mijinta magana a samar min aiki a asibiti mai kyau inda za a dinga biya na da kyau. Sai na kama gidan haya ne zama na har Allah ya fito min da miji na aure. Na yi sha'awar shawarar nan da ta bani, amma na ce mata zan koma gida can Cairo tukunna na sanarwa da dangina kuma na yi musu sallama.
Kafin na tashi sai da ta kai ni Kaduna wajen ɗaya 'yar uwar tamu. Ita ma tana auren manajan wani babban banki, kuɗi kan ba a magana. Muka ɗungumo muka je Kano wajen Hajiya Lami, ita ma kakarmu ɗaya. Ita ma ta kafa a gidan mijinta, hamshakin ɗan kasuwa. Su duka ukun sun yi min kyautar kuɗi da kaya. Da muka koma Abuja a ranar da zan tafi, sanata ya min yayyafin dala har sai da na tsorata don yawa. Allah mai jin ƙan bawansa, ya hana ni a can ya buɗa min a nan. Na yi kukan farin ciki gami da godiya mai ɗimbin yawa. Duk da haka Ummu Kulsum bata bar ni haka ba, sai da ta bani shaddoji da leshina waɗanda suke ɗinkakku, ta ce in dinga sakawa a can. Bayan wannan ta ƙara min daloli masu yawa. Lallai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, wani mai kirki, wani ba shi da kirki, wani mai kyauta, wani maruwaci, wani mai tausayi, wani kuwa mugu ne, haka mutane suke. Suka kai ni filin jirgi suka saka ni a jirgi na taho Cairo. Da na bawa dangina labari sai suka yi takaici, suka taya ni addu'ar Allah ya saka min. Shawarar Ummu Kulsum kuwa tuni suka yi facali da ita, suka ce ba zan koma Najeriya ba. Gara dai na haƙura ne zamana a cikinsu. To ba ni da zaɓi, sabida na sallama rayuwata gaba ɗaya don ba ta min daɗi. Ina zaune ina canza dalolina a hankali ina ci, talauci ya daina nuƙurƙusa ta. Na daɗe ina cikin rufin asiri na don ina kashe 'yan dalolina, amma da suka ɗauko ƙarewa sai hankalina ya tashi. Sabida na san zan koma gidan jiya ne na kashewa ma ya gagare ni. Don haka na koma neman aiki. Asibitin da na yi aiki na fara zuwa na roƙe su su mayar da ni, sai suka ƙi. Babu ta kan babban da ban bi ba ina roƙo, durƙuso har ƙasa, kuka da hawaye, suka ce min sun cike gurbina da wata, ba su da inda za su saka ni. Nan fa na bazama gari, duk wani asibiti da kika sani a Cairo sai da na miƙa takarduna na neman aiki, kai har ma da wasu asibitocin na wajen jihohi sai da na tuttura. Wasu na je da kaina, wasu na aika ta intanet, wasu kuma na ba wasu saƙo suka kai min, amma babu wanda ya kira ni interview, don haka babu aiki. Ina cikin hali na rashi da wahala da fargaban neman aiki. Sai dai a 'yan uwana wanda ya dubi Allah ya bani ɗan kuɗi, wasu kuma sai na roƙa ko su bani ko su hana ni. Babu irin wulaƙancin da bana gani, gashi bani da saurayi ko ɗaya, balle so na ya sa ya tallafe ni ya kwantar min da hankali. Ana cikin wannan hali sai na haɗu da Gaddafi wanda muka yi makarantar lafiya a jami'a tare. Ban yi mamakin ganinsa ba don shi ma likita ne, amma tun da muka gama karatu ban san inda yake ba. Yana gani na ya rungume ni cikin farin ciki muka gaisa. Hakika na ga sauyi a fatarsa da kayan da yake jikinsa domin masu tsada ne, alamar kuɗi ya zauna masa matuƙa. Ya tambaye ni ina mai gida, ina yara, ya kuma wajen aiki. Nan da nan ya ga alamar damuwa a fuskata, jikina ya sanyi na rasa amsar da zan bashi. Faduwa, lafiya kika sauya nan da nan? Ya tambaye ni yana min kallo cikin yanayin tuhuma. Cikin hawaye na amsa masa duka tambayarsa, amsar dai ita ce, ba ni da uwa, ba ni da uba, babu ɗan uwa, babu aiki balle ‘ya'ya. Subhanallahi, subhanallahi, ita ce kalmar da ya dinga ambato. Ya ja hannuna zuwa kyakkyawar motarsa muka zauna. Ya roƙi na share hawayena na daina kuka na masa bayanin matsalolina. Tunda na fara magana ya fara girgiza kai don tausayina. Hawaye ya ƙi tsayawa a idona, haka shi ma sai da na sa shi zubar da hawaye. Faduwa, ki kwantar da hankalinki, zan taimaka miki iya ƙarfina. Kalmar da ya faɗa min kenan har ta sa na tsagaita da kukana. Nan shi ma ya fara bani labarin yadda rayuwa ta masa kyau. Ya ce da muka gama karatu sai ya tafi Malaysia karatu a kan likita. Ya karanci ƙwarewa a kan fannin tiyata, ya zama surgical doctor consultant. Yana gama karatu sai ya samu aiki a wani babban asibiti a nan cikin babban birnin Kuala Lumpur. Ana biyansa albashi mai kyau. An ba shi gida mai kyawun gaske, ana cirewa a albashinsa har ya zama nasa. Ya dawo gida ya aure, ya tafi da matarsa can inda yake aiki suka zauna, kuma lafiya ƙalau suke zama cikin so da ƙaunar juna. Yanzu yaransa guda biyu, mace da namiji, har ma sun yi nisa a makaranta. Ya ce washe gari zai koma Malaysia, zai karɓi lambata da photocopy ɗin takarduna da email address ɗina. Zai faɗa min halin da ake ciki game da neman aiki. Wai amma na fara zuwa na tuntuɓi dangina idan sun yarda. Sannan zai zo ya karɓi takardun nawa a ranar da daddare saboda washe gari zai wuce. Na ce mashi kada ya damu, babu abin da dangina za su ce. Ko su yadda ko kada su yadda, ni dai zan yi tafiyata. Saboda yanzu da na rasa babu wanda zai ɗauki nauyina. Kuma babu wanda yake taya ni yawon neman aiki, don haka yanzu na gane zan bi duk wata hanya da rayuwata za ta yi kyau, in dai ba hanya da zan saɓa wa Ubangijina ba ne.
Na ba shi adireshin gidanmu da lambar wayata, na ce don Allah da daddare ya zo ya karɓa, ni kuma zan haɗa masa dukkanin takarduna. Ya ce to babu komai, don ma bai gama har haɗa takardun da ya zo nema ba ne, da tare za mu tafi gidan nawa. Na ce masa babu komai, ni dai ya zo da daddaren. Sai na fasa shiga neman aikin nawa, na koma gida na shiga tsara takarduna yanda da sun gani za su ɗauke ni. Na dukufa ina addu'a, ina kuka, ina roƙon Allah ya tabbatar min da tafiyan nan kuma ya sa alkhairi a cikinta. Har ƙarfe 10 na dare ban ga Gaddafi ba, na yi ta kiran wayarsa amma bai amsa ba. Sai na shiga zargin ko ƙarya ya min ne. Nan da nan murna ta koma ciki. Can kuma sai na ji wayata na ruri, ina dubawa na ga sunansa ne, ai a guje na amsa. Gani a ƙofar gidanki, fito. Ni ko na ce ya shigo ciki, babu damuwa. Bayan ya shigo falo na, na dinga jera masa abinci da lemo da na yi ni ina ta shirya masa don ya ji daɗi ni ma ya taimake ni. Ya kuwa ji daɗin ganin abincin saboda yini yayi guda bai ci abinci ba. Yana ta yawon har haɗo kan takardunsa. Ya ci ya sha, ya miƙe ƙafa, muka yi hira muna kallon talabijin har ƙarfe 1 saura. Sai da ya fara gyangyaɗi ya tashi ya haramar tafiya bayan na zuba masa dukkanin takardun da yake buƙata a envelope na bashi. Ya ƙara bani haƙuri a bisa irin baƙar rayuwar da nake ciki, kuma ya bani tabbacin zai taimake ni insha Allah. Allah sarki. Abokina kuɗi mai yawa ya bani da lambobin wayarsa ta gida da na ofis na can Malaysia. Na yi masa godiya sannan muka rabu. Yana isa Malaysia ya kira ni ya faɗa min ya isa, bayan 'yan kwanaki 2 kuma ya sake shaida min cewar ya fara neman min aiki. Abu kamar wasa, an shafa watanni 3 babu aiki. Hankali na ya matuƙar tashi, na dame shi da waya safe rana, ina roƙonsa ya taimake ni. Har matarsa ta fara kishi da ni, ta ce na rabu da mijinta kada na sake kiransa. Duk bayanin da na mata cewar ni ƙawarsa ce, karatu muka yi tare, amma bata yadda ba, ka san mata da kishi. Ban damu ba, don duk yana daga cikin jarabawa daga Allah. Daga ƙarshe Gaddafi ya fito min da sakamakon ƙarshe cewa ba zan iya samun aiki a Malaysia ba. Sai dai ko idan zan dawo karatu, sai na zaɓi ɓangare ɗaya na karanta har tsawon shekara 2. Ina gamawa za su bani aiki ba tare da wani cuku-cuku ba. Na ce masa duk wannan ba matsala ba ce, amma ina zan samu kuɗin da zan dawo Malaysia in yi karatu? Ina zan samu kuɗin abinci da na gidan haya? Gaddafi ya ce min babu damuwa, duk wannan ba matsala ba ce, zai faɗa min hanyar da zan bi na samu tallafi daga gwamnatin tarayya. Ya turo min da wasu forms ta intanet na cike na aika. Kamun lokaci ya yi, har gwamnati ta yarda za ta bani tallafin karatu har sai na gama. Kuɗin makaranta, abinci, gidan haya, duk sun biya min komai a wadace. Sai da komai yakan kama sannan na sanar da dangina, kaɗan ne suka yarje min, duk basu bani goyon baya ba. Ni ma na nuna musu ba neman shawararsu nake ba, ina dai musu sallama ne, tafiya kan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Gaddafi ne ya taimaka min na sami gida, muka je makaranta ya taimaka min na yi registration, inda na fara karantar ɓangaren mata wato gynae. Sai na tsinci kaina cikin sabuwar rayuwa a Malaysia tare da sababbin mutane waɗanda ban sani ba, su ma ba su sanni ba. Na yi ƙoƙarin zubar da dukkanin baƙin ciki da yake damuna a baya, na nemo farin ciki na saka wa zuciyata. Ba don komai ba, sai dai kawai na taimaki kaina duniya da lahira. Na yi haƙuri, na yi tawakkali, na yadda Allah yana sane da ni. Duk yadda ya tsaro min rayuwata, dole haka za a yi. Na yadda da ƙaddara, yanzu ina shekarata ta 2 a karatuna, kuma ina gamawa ina da kujerar aiki a Subang Jaya Hospital idan har na ci jarabawata, wacce ba na fargaban kuma zan faɗi. Umaima da Abdulsabur sun buga tagumi suna ta kallon Faduwa, tausayinta ya cika musu zuciya. Baiwar Allah, sai murmushi take yi don tawakkali. Nan da nan sabon tunani ya kutso zuciyar Umaima, ta tabbatar ashe ba ita kaɗai ce take da matsala a rayuwa ba. Sai ta ji Faduwa ta burge ta da ta mayar da komai ba komai ba, ta ci gaba da rayuwarta cikin ƙawaye da abokai tana walwala tamkar ba ta da matsala a rayuwa. Amma ita sam ta kasa yin hakan. Ina ma zuciyarta za ta samu juriya da tawakkali irin ta Faduwa. Abokan hira, kun ji fa labarin Faduwa. Gaskiya ta fuskanci ƙalubale iri-iri na rayuwa. Sai dai kuma kamar zuciyar mutuniyar tamu bata yi laushi sosai ba. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni inda za mu shiga labarin Abdulsabur. Shin, shi kuma wani irin ƙalubale ya haɗu da shi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira.
Taku har kullum abokiyar hira.